Ni advisor na ƙungiyar maharba na Adamawa, zaman garin Ganye. Yau maharban Ganye gaba ɗaya sun haura dutsen Damfiya. Suka zagaya dutsen din, sun samu kidnappers a wurin. Suka kashe kidnappers din guda biyu, an kwato mutane biyu, mace da namiji, suna neman miliyan 4,500 a hannun.
Wadda dama a garin Ganyen aka ɗauke su?
A garin Tongo, amma an dawo da su dutsen Ganye, dutsen Damfiya.
To kamar masu garkuwa nawa kuka samu a wurin wadda kuka samu nasarar kashe biyu?
Eh, masu garkuwan su huɗu ne. To inda muka yi zobe a sai akwai dan hujin da ya rage. Biyu sun samu a wurin, muka samu muka kashe guda biyu. Mun kwaso mutane biyu kuma, mace da namiji. Yanzu mun dawo da su, mun zo mun yi handling ma police a police station a Ganye, a wurin division police station Ganye, don ya ci gaba da bincike wayannan mutane din wanda muka kwato su din, su yi dan jawabi wanda za a iya gawa gwamnati.
Kamar ku da jami'an tsaro ne kuka je wannan arangama, ko kuwa ku kaɗai maharba ne kuka je?
Yau dai da safe ranar Juma'a jiya mun yi meeting akan cewa maharba na Ganye Local Government gaba ɗaya a rabu duwatsu nan gaba ɗaya, a jiya ita kidnappers nan. Shine aka yi informing DPO, DPO ya fitar da police kaɗan, an fitar da sojoji guda biyar, muka raba sojojin nan cikin maharba, muka samu muka haura duwatsu din.
Tare da su dai aka yi wannan aiki kenan?
Eh, tare da su, sun ba mu haɗin kai, mun yi aikin tare da su. Sannan kuma a ci gaba da tambayoyi wanda muka kwashe su, ina aka ɗauko su, me ake nema a wurin su, sun san da wayannan mutane ne ko yaya. Muna cin gaba da binciken yanzu. Muna roƙon gwamnatin Adamawa da chairman na Ganye ya taimaka ma maharban Ganye da masuna, don zuwa gindin rashin nan moto baya zuwa. Yanzu mun ƙara mun yi trekking, mun kwanan daji jiya da kafa. Yanzu da muka yi masin da muka buga wa DPO, ya kawo mota aka ɗauki gawakin da wayannan mutane. Yanzu maharba sun guro da kafa kusan mil 18 tsakanin kamar mai cikin garin Ganye.